Shak Malam Abdulrahman ya ce faslun rabewa fi tayammumi a cikin abin da ake kira taimama.
Wa yatayammamul musafir.
To shi matafiyi yana yin taimama in tafiyar ba ta saban Allah ba ce. Yawwa.
Fi ghairi ma'asiyati.
To kaji in ba a cikin saban Allah yi tafiyar ba sai ya taimamarsa. Amma ka tafi barna, sallah ta kama ka baka samu ruwa ba, to kaga ba kai ba wannan taimama.
Wal maridu lil faridati.
Mara lafiya yana taimama ga sallar farilla. An gane, yana kwance a ɗaki ƙone waye, a'a bugun zazzaɓi ne ba zai iya tashi ba, ba zai iya taɓa ruwa ba. Dama abin da yake sa a taimama abu bakwai ne. Na farko rashin ruwa na haƙiƙa. An gane. Na biyu ga ruwan, amma in ka taɓa zazzaɓi zai same ka. Na uku ga ruwan kana cuta, in na taɓa ruwan nan na kusan warkewa cutar sabuwa za ta dawo. Na huɗu ga ruwan ina jin kishirwa, in na sha zan ƙoshi amma ba na alwala, to ka sha ka ƙoshi kai taimama. Aka dama aka baka ka sha ruwan ka ƙoshi zai kai taimama. An gane. Sannan abu na biyar, mutum yana taimama idan ya zamo ga ruwan, amma idan ya taɓa ruwan zai fara da cuta sabuwa fil. Ina ganin na taɓa ruwan nan wallahi zazzaɓi zan yi, to sai aka ce bar ruwan, ya taimama kai sallah. An gane ai. Sannan abu na shida, zai iya taimama idan bai samu ruwa a lokacin da ya kamata ya same shi ba, kuma in ya ce sai ya je can ya samu lokacin sallar zai fice masa, sai aka ce da ki ƙasa kai taimama, an halarta masa a nan. Sannan kuma sai aka ce to ga ruwa wanda zai ishe ka kai alwala, amma wannan ruwan da zai ishe ka alwala kana da janaba a jikinka, kuma sannan za ka yi alwala, to ya za ka yi? Sai aka ce bar ruwan kakkai alwalas, kakkai wankan janabas, da ki ƙasa ite mama kai taimama kai sallah. Wannan su ne dokokin da aka sa, sai kuma waɗansu wa'annan. An gane, duk wa'annan suna sa mutum ya taimama in ta kama shi. An gane, yawwa. Shi sa annabi ya yi kisa bai guda biyu sai suka yi janaba. Ɗaya ce to ni ma fa janaban nan ta sama, ya ce ni ma haka. Ya ce to ya za a yi? Sai ce to an ce a yi taimama, to ya za a yi taimama? Ya ce a kawai a taɓa ƙasa. Sai ya ce to kai tsaya a nan. Sai ya gangara bayan wani kwari, ije i ɗebi ƙasa ya shi i wanka i busu busu. Shi wanka ya da ƙasa ya hauro. Shi kuma ɗaya ce a ni ba haka zan ba, taimama kawai zan yi, ƙasa zan taɓa. Ya taɓa ƙasa suka taimama, aka zo gun annabi. Annabi ga wannan busu busu, wannan kuma kamas. Sai ce kai ya jikin naka aka yi? Ce wallahi wanka aka yi. Ya ce da mai kai wanka? Ya ce da ƙasa. Ai ba wanka da ƙasa, janabar ka tana nan baka wanke ta ba, ai taimama kawai za ku yi. Kai fa ice yan taimama ne. Sai ce kai kana da sunna guda biyu, ka samu lada na sunna da aikata ta, to kuma ka samu lada da ka so kai wanka amma baka samu wankan ba. Eh, to ka ji dalili. Yawwa.
Aw nafilatin.
Na'am.
Aw nafilatin.
Ana yin kuma taimama a yi sannan, ba za a yi sannan lafula ba, sai dai me?
Wa yatayammamu al-hadiru sahihu.
Hadiru mazaunin gida, as-sahihu mai lafiya yana taimama
Lil fara'idi.
ga sallar farilla.
Idza kafa khuruj waqti.
To ka ji karatun da ne ɗazu, in ya ji tsoron fitar lokaci, ga ruwan in na tsaya zan ayyuki da shi lokaci zai fita, to bar ruwan ita taimama kai sallarka.
Wala yatayammamu al-hadiru sahihu.
Mazaunin gida kuma ya da baya mai lafiya ba zai taimama ba dan sallar nafila ko sallar juma'a ko jana'iza illa me?
Li nafilati. Wala juma'ati. Wala janazati. Illa idza
Ta'ayyanat alaihi aljanazatu, sai dai in jana'iza ta ayyana a kansa, mamacin ya ce wane in na mutu kai za ka yi mun sallah, an taru an cika sai gawa na zai ce kai zo kai ake jira i sallah, Ko shiga nan gida ɗebo ruwa, ba ruwa can gidan ba, sai ya ce ya taimama ta ayyana a kanka. Sai ya taimama, sai ya shige gaba, sai a yi sallah, ko kuma duk kuna da alwalan. To kaji. Na'am.
Alhamdulillah.
Ya ka fasali. Ba rayuwa ce irin ta annaba da mursalai ko mutane ba. Rayuwarsa ba rayuwa ce irin ta rana, wata, taurari ba. Rayuwarsa ba rayuwa ce irin ta mutane ko dabbobi da makamantansu ba. A'a. Shi alhayyu alqayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm. Irin rayuwa Allah kenan. An gane. Shi raye ne da yake kashewa, shi ko ba zai mutu ba. Shi ke kashe kowa, shi kuma Allah alhayyu ne. Sannan alqayyumu tsayayye da kan kansa. Bai jingina da komai ba. Kai ko da komai ka jingina. Ko ba haka ba? To ka ji dalili. Na'am.
Didduhu kaunuhu ta'ala mayyitan.
Kasan wato ridduhu kishiyar rayuwa meye?
Mayyitan.
Shine mutuwa. Allah subhanahu wataala yanzu na ƙara kalmas. Shi baya mutuwa. Shi ya ƙirƙiro mutuwan nan gaba zai kashe ta ita ma mutuwarsa. Kuma shi san da abin da zai kashe ta. Ko ba haka ba? Ita mutuwa ba ta mutuwa, amma shi Allah zai kashe ta kuma. To kaga shi ya san an ce tsawa yake daka mata. Ka san in bala'i ya kai bala'i, hisabi ya kai hisabi, aka gama hisabi. Allah subhanahu wataala idan ya tashi kansa ba yake sa a wutas. Haka hadisin Buhari da Muslim da Turmuzi da haka suka rawaito. Allah in ba haka ba ne a cewa haka ba ne. A tana cewa haka ba ne. Allah in bala'i ya kai bala'i, Allah ma wuta yake shiga. Ka san ko yaya Allah ga bata mata. Eh, ka san ko tafiya ta kai tafiya. A ce Allah da yake kona shi ma shiga wuta. Haka manzo Allah ya faɗa a hadisi. Ya ce in Allah ya sa ‘yan wuta a wuta, ya sa ‘yan aljanna aljanna, kuma ya alkawarin sai ya cika wuta da aljanna. Sai ya ƙirƙiro maza da mata ya ƙago su cika aljanna. Wuta ba sai Allah ya shiga da ƙafarsa haka.
La ilaha illallah.
Ya cusa mata ƙafa.
Ƙara lafiya.
Amma ƙafa ba irin wannan ba. Ta ikon mulki sai ta rinka ƙaƙat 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 ta cika fam da ƙafar Allah. Sai Allah ya ce haka za ku zauna. To ka ji ba? Wannan hadisi na gaya ma Buhari, Muslim, Tirmidhi duk sun rawaito. Allah in bala'i ya kai bala'i a hisabi wuta yake sa kansa. Ka san kuwa
Ƙara lafiya.
ka kiyaye kama kai saka a ciki. Eh, to haka karatun yake ai. Duk malaman sun sani yasa na faɗa. Eh, sun sani shi yasa na ga ni jaddadawa fa nake. Ko ba haka ba? Eh, in kai ka ki faɗa ni sai in faɗa.
Kan yaya.
Allah ya samu dace. Eh.
Wa kaunuhu ta'ala sami'an.
Allah Maɗaukakin sarki sami'an mai ji ne. Jin Allah na sha faɗa. Sai dai shi kullum dama kamar Ƙur'ani ne, maimaita kansa yake. A faɗa ka ji, a sake faɗa ka ji. An gane ai. Yawwa, Allah subhanahu wata'ala ina ji ba da kunne ba, ba da fata kunne ba, bai da ƙofar kunne. Kuma ina jin komai. Duk abin da yake a ƙarƙashin ƙasa in yi kuka Allah yana jinsa. To kaga jinsa ba irin namu ba ne. Yawwa, na'am.
Didduhu kaunuhu ta'ala asamma.
Wato kishiyarsa kasancewar asamma kurumta ta kori ga Allah. A ce ga wani abu da Allah bai san da shi ba, ko ga wani abu da Allah baya jin sa in yi magana, an gane. Yawwa, saboda haka Allah ina jin komai, ina ganin komai. Na'am.
Wa kaunuhu ta'ala basiran.
Kasancewar Allah Maɗaukakin sarki na sha gaya muku takawina dai, saboda wasu suna cewa kasancewar Ubangiji maɗaukakin sarki mai gani ne. To sadda ba kasancewa shi bai kasance ba kenan. Shi yasa aka ce takawini ba ta kasancewa a cikin siffa Allah. Sai a ce basiran mai gani ne. An gane? Mu ne kasantattu. Shi kuma sabiti ne. Ko shi matabbaci ne. To kaji dalili. Shi sa gani irin na Allah daban yake. Shi sa sai ba taki da Allah mai gani ne. Wai bisir zarrata fil zalma'i kama yara ma gaba ta talma'i. Allah yana ganin ƙwayar zarra a ƙarƙashin duhun ƙasa kamar inda yake ganin abin da ke ƙarƙashin duhun ruwa. To kuma ka san dai ƙwayar zarra sai ta hau kan idonka ta kwai ta ƙyanƙyashe ta taya baka san ta hau ba. To in tana ƙarƙashin ruwa Allah yana kallon ta yaya.
Ka san ko ganin gari ne. Kai da take idan ka fata kwai ta kyankyashe ta taya baka sani ba yaya. Haka malaman tauhidi suka ce. Ƙwayar zarra tana hawa kan ƙwayar idan mutum, kaga da ido ba a yi masa bako, to wallahi za ta hau kai ta yi kwai ta kyankyashe tashi baka san ta hau ba, ko turkuna ba za ka ba saboda baka ji ba. Amma tana ƙarƙashin duhun ƙasa Allah yana kallanta. To ka ji dalili, na'am.
ضده كونه تعالى أعمى.
Kishiyarsa makanta ta kori ga Allah subhanahu wataala. An gane, dama Allah ce hal yastawi alladhina me
Ya'lamun.
A'a ma wal basiru, shin kuna hada mai gani da makaho? Allah ya ce ba daidai suke ba, ko ne da yadda muka aje shi. An gane ai, ba sa daidaituwa tsakanin makaho da tsakanin mai ido. Shi yasa annabi ce in aka makantar da kai ka haƙura ka sallama wa Allah, ba ka da sakamako a fada Allah sai aljanna. To ka ji dalili, Allah ya samu dace. Na'am.
وكونه تعالى متكلما.
Wato Allah subhanahu wata'ala wa kallama Allah Musa, Allah ya zance da Musa zantarwa, ko Allah ya zantar da Musa zance. Allazi huwa sifatu zatihi la khalqun min khalqihi. An gane, Allah ya zance da Musa zance a siffar zatinsa. Annabi Musa bai ga siffa ba daga cikin siffarsa, bai ga wata halitta ba daga cikin halitta a lokacin da Allah yake man magana. An gane ai, to kaji dalili. Saboda haka sai ce allazi huwa sifatu zati, sai dai sifa ta zati, tunda ai Musa ba ya gani ba, ya ce inni anastu naran, ni na tsinkayo wuta ga ta can, to ba wutar bace.
La ilaha illallah.
Dan flashin aka yi masa, dan ya je a kama shi a gurin, kuma ya je a kama shi, ƙarshe bai da ba ya tafi aiki.
La ilaha illallah. Allah ƙara lafiya. Na'am.
Na'am.
ضده كونه تعالى أبكما.
Kasancewarsa makan bebantaka ta kori ga Allah. An gane, a ce Allah baya magana, to na kori ga Allah. Sai dai mun sani mun sha faɗa, Allah bai da baki, bai da ƙofar baki, bai da haƙora, bai da maƙogaro, bai da harshe, ba tsagar bakin, amma yana magana. An ka gane maganarsa ba irin tamu bace. Allah ya samu dace. Na'am.
الحمد لله.